الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما صبي بيوم أديدي وانا اللوكتي shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu zai ga har yanzu muna ta maganganu ne akan alwaqafu wal ibtida, ma'ana kaifa naqifu, sannan kuma min aina nabda, yaya za mu tsaya ko a ina za mu tsaya, sannan in za mu fara a ina za mu fara. Da ke abu ne mai faɗi, mun yi darussa da yawa da ba za su gaza 30 ko sama da 30 ba akan wannan, kuma har yanzu muna kai. Amma yanzu mun isa wajen da muke maganganu akan tsayuwa akan sashin wasu kalmomi, musamman at-ta'at al-maftuha, wanda idan mai bibiya yana tare da mu zai ga a darasinmu da ya gabata mun fara magana akan ta'un ɗin wannan ta'un ɗin imra'atu da ta'un na imra'atu. Wannan ita ce ake cewa atta'ul maftuha, wannan ake ce mata atta'ul marbuta. Duk ta'un na imra'atu a cikin Qur'ani wa'annan ne, wa'annan su kaɗai ne guda bakwai. Sannan mu kuma yanzu muna magana akan wa'annan guda bakwai ɗin, kaifa nakifu alaiha, domin wannan ta'un ɗin maftuha ce, wannan marbuta ce. Wannan naqifu alaiha bil ha'i wa hadhihi naqifu alaiha bit ta as-sakina. Ita wannan in an zo tsayawa akan ta da ha'un ake tsayawa, wannan kuma ana tsayawa da ta'un din ba da ha'un ba. Mun kawo waje guda ɗaya, yau in Allah ya yarda za mu ɗora wuri na biyu. Wuri na biyu shine cikin suratu Yusuf, inda Allah yake cewa wa qala niswatun fil madina, wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi, ha, imra'atu al azizi. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. To muna magana akan alwaqfu ala hadhihi at-ta al-maftuha, wa naqulu wa qala niswatun fil Madinati imra'at, wa qala niswatun fil Madinati imra'at, ra'at kenan. Wa qala niswatun fi madinati imra'atul azizi, imra'atul azizi idza wasalna, amma idza waqafna naqulu imra'at. Muna faɗa me yasa waƙafi akan wannan yana da matsaloli kaman guda biyar. Na farko shine kar a samu ziyada, domin in kai ziyada kana karatun Alkur'ani ka aikata haramun, ka ce Qur'ani akwai abin da ba shi kenan. Shine muke ta kada ka tsaya ka yi ƙarin harafi, musamman harafin da yake da sauran ƙaruwa in an yi taskinin ta'i, shine harfu sin. Wala taqulu wa qala niswatun fil Madinati imra'at, imra'at, hadhihi az-ziyada. Wannan ziyadan bai halatta ba in kana karanta Alqur'ani. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma zai yi mutum yayi hasfu, shi ma kuma hasfu naqsu ne, naqsu kuma baya halatta a cikin Alqur'ani walau harfan wahida, ko da harafi guda ɗaya ba za ka tauye shi ba. Kenan nan ma kada mutum ya zo kuma ya yi hasfu ta'i jumlatan wa yaqulu wa qalat imra'atul az wa qala niswatun fil Madinati imra'at. Hadha alhasfu. Idan mutum yayi hasfu na me harfu ta'i, wannan ma in yi hadha la yajuz. To abu na uku kuma yanda zaka tsaya a kayi shine ita wannan a wajen wasu malamai kana da dama kai abu uku in ka zo tsayawa a kanta. Shine na farko kayi sukun mahab, ka daure ta Tsantsa, amma ka fitar da ita a mafitarta. Taqulu wa qala niswatun fil madinati imra'at. Muna faɗa me yasa? Idza aradta an ta'rifa makhraj al-harf ij'alhu sakina. Idan kana so ka gane a ina harafi yake fita ya bata, daure shi. Idan ka daure shi ka gagara ganewa, yi masa shadda. At, at, yanda sauti ya kare nan ne makhraju al-harf. Ji atta, atta, at, it, itta, yanda sautin ya kare nan ne makhrajul harf. Kenan na samu ummata sukunu al-mahad, amma aji ta'un tana nan. Abu na huɗu shine na samu ummata me mata rauni. Rauni kuma zan zo ne da wasalin ƙarshe kaɗan, ta inda mutum in yana dab da ni zai ji, amma in yana nesa ba zai ji ba. Ya zan ce? Wa qala niswatun fil madinati imra'at. Daban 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 daban. Na ce imra, wanda yake kusa da ni ya ji na ɗan kawo alama na mai dan muta'i, amma sai kana kusa da ni sosai za ka je alba'id la yasma bi haythu yasma'uhu qaribun minka lal ba'id. Na biyar shine in na ga dama sai in mata ishmami, in ce me? Wa qala niswatun fil madinati imra'at, imra'at. Wannan kuma shi wanda yake nesa da wanda yake kusan ma ba zai ji ba, wanda kawai zai iya ji ba ji ake ba sai dai a gani. Shi in ba ko kana dab da dab da mutum, in ka rufe ido ko ka kalli wani waje ba za ka gani ba, domin imra'at me al-ishmam shine dhammu shafatain da mutum zai yi wanda shi kuma ba a ji sai dai a gani. Kenan kaga wannan tawunin tana da wasu abubuwa da ya zama wajibi a kiyaye har guda biyar, har guda biyar me fi halati alwaqaf idan za a tsaya akan wannan atta'a. Wa hadhihi atta hiya atta'at as-sab'a allati fil Qur'an. Kuma za mu yi tsaya matsaya akan wannan taɗin insha Allah ta'ala. Darasin mu na gaba za mu zo mu shiga atta as-salisa bi iznillahi ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.